Sannun ku da jimirin kasancewa tare da mu. Sunana Muhammad Awal Suleiman. Kuma a daidai wannan lokaci ina tare da ɗaya daga cikin iyayen ƙasa, basarake mai tsohon tarihi, ɗaya daga cikin sarakuna daga jihar Nasarawa, tsakiyar Najeriya, daular ma'adinai. Allah ya taimake ka, barka da shigowa tashar Muhasa TV da Rediyo.
Barkanmu da haka, barka kuma masu saurare.
Madalla. Allah ya baka yawan rai. Da farko za mu so a fara da gabatar da takaitaccen tarihi, suna cikakke, wuraren da aka yi karatu, wurin haihuwa da wuraren da aka yi aiki.
Alhamdulillah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Ahmadu Abdullahi Hassan, kuma ni ɗa ne a cikin 'ya'yan marigayi Alhaji Abdullahi Hassan Tafidan Keffi, kuma hakimi na Uke na farko. Kuma ni na yi karatun firamare a LEA Primary School da ke garin Uke. Na kuma yi makaranta a Government College Keffi, da sa'ilin nan na wuce Plateau School of Accountancy and Management Studies a can Jos, Plateau State. Da daga baya na zo na koma Enugu State University, inda na karanci Mass Communication, amma Public Relation to be specific. Daga nan kuma na zo na ƙetara zuwa nan maƙotanmu, wato Benin Republic, inda nan ma na je na ɗan ƙaro karatu a International Relations, inda har na samu doctorate. Bayan haka an haife ni a 1970, ranar 25 ga watan Januwari, da misalin ƙarfe 6 na safe, ranar Talata. Kuma ina da aure, ina da iyali, wato ina da 'ya'ya, Allah ya albarkace ni da 'ya'ya maza da mata. Kuma ni na fito daga cikin jinsin al'umman Fulani ne, kuma musulmi. Al'umman jinsin Fulani nan kuma su ne zuriya da ake kira Yakanaji, ko kuma a wani nau'in ce Niniyawa. Wadda bayan na kammala karatu na yi aure, aikina na farko da na fara, na fara aiki ne a fadar shugaban ƙasa, wato Office of the Head of State, Commander in Chief of the Armed Forces of the Federal Republic of Nigeria, ƙarƙashin Directorate of State Protocol, lokacin Ambassador Imenyi Asuko, lokacin shine scope ɗinmu a State House Abuja. Wadda lokacin da nake wannan aiki, daidai gwargwado an ɗan tura mu kwasa-kwasai, kuma an ɗan mana sauyi wurin aiki domin ƙara samun horo. Wani lokaci za a sauya mu a kai mu ofishinmu da ke nan Kano, kawo mu, wani lokaci kuma a sake sauya mu a koma da mu ofishinmu da ke Kaduna, har ofishinmu da ke Enugu an tura mu, haka ma headquarter da take Lagos a Dodan Barracks a wannan sa'ilin. So aikin da na yi kenan har iya lokacin da Allah ya zo ma shugaban ƙasa Janar Sani Abacha rasuwa. To ire-irenmu dai da muke aiki a wannan lokaci, wadda kuma kamar in ce 'ya'ya ne kuma reno kuma masu kusanci haka da shi marigayi General. Bayan rasuwarsa abubuwa sun taso na rayuwa, ƙalubale daban-daban. Da kaina na rubuta takarda na aje aiki, na koma a private organization, wato na koma kamfani na 'yan kasuwa. Na koma ƙarƙashin wata kamfani da suke shahara akan gine-gine da gina hanyoyi, wato construction company da ake kira Arab Contractors na wasu Larabawan Misira, Arab Contractors da ke Abuja. Nan da na yi resigning na koma wurin, suka ɗauke ni a matsayin purchasing manager ɗinsu. Da wannan wurin nake, kujeran da nake riƙe da shi kenan har Allah ya kai mu hijira ta 2000 da gwamnatin jihar Nasarawa ƙarƙashin jagorancin ƙaramar hukumar Karu ta ga ya dace a sake zaɓen wani sabon hakimi ya maye gurbin mahaifina da Allah ya mai rasuwa a wannan sa'ilin. To haƙiƙa an yi wannan zaɓe 28 ga watan Janairu na wannan shekara. An samu 'yan takara 'ya'yan sarauta kusan mutum tara, kuma masu zaɓe a wannan lokaci mutum tara ne. Ina cikin wayannan al'umma tara. Allah kuma ya taimaka muka samu nomination mu biyu. Cikin mu biyu da muka samu nomination, muka qualify, muka tafi a asalin tsayawa zaɓen da aka sa masu zaɓe su yi zaɓe. Allah cikin yassarewansa, na fi su ƙanƙantar shekaru, na fi su kuma mafi ƙarancin dabaru na rayuwa a wannan lokacin da kuma komai na rayuwa. Amma Allah da yake shi ne Gafurur Rahimu, sai ya sa hannunsa a cikin lamarin, kuma Allah ya yi ni na gaji mahaifina. Wato masu saurare, ina so su gane cewa ni ne hakimi na biyu bayan mahaifina da ya zama hakimi na farko na wannan gunduma da ake kira Uke. Ranar 28 ga watan Janairu a hijira ta 2000, to lokacin da Allah ya sa na haye wannan karaga kenan na kujerar hakinta na wannan masarauta. To ina nan, tafiya ta tafiya, a samun yanayi na siyasa, gwamnatin PDP ta zo ta kawo CPC ta shigo ƙarƙashin jagorancin Umaru Tanko Almakura. Sai ya ga masarautarmu ta ba da gudunmawa sosai, sai ya ga kuma tarihin masarautarmu bata cika ba, saboda dubiya da daɗewanta da usulinta, muna daga cikin masarautu wadda su ma sun karɓo tuta, wadda siyasa da wasu dalilai ya sa aka danne ta, ba a saka ta a daidai gurabun da ya kamata a ce ta kasance daidai wa daida da sauran masarautun da suke da halaƙa da tutar Shehu Usmanu bin Fodiyo ba. To ganin haka, lokacin nan hijira ta 2012, ranar 12 ga watan 12, Almakura ya karɓi kasida na musamman, wato memorandum da muka nemi cewa ɗaukaka mu daga matakin gunduma a mai da mu asalin matakin da muka dace muka cancanta, wato masarauta mai cin gashin kanta wadda take da tuta kaman da take da wuƙan yanka kamar da sauran duka masarautu masu wuƙan yanka na daular Usmaniyya. To Allah cikin ikon shi, hijira ta 2013, Gwamna Tanko Almakura cikin ikonsa, wanda doka ta ba shi dama, ya rattaba hannu a wannan roƙo, muka zamanto aka ƙirƙiri wannan masarauta, aka ɗaga ta, wato daga matsayin hakinta aka maida ta ta zama masarauta mai wuƙan yanka kamar da sauran masarautu suke a wannan lokaci. Allah cikin ikon shi, Umaru Tanko Almakura shi ya ayyanar da wannan, ya kuma ba da dama ta bayyana. Aka ba mu mai daraja ta uku ƙarƙashin wannan masarauta namu. Kuma shi yasa lokacin da aka ƙirƙiri wannan masarauta, Umaru Tanko Almakura sai ya ga ya dace, dubiya da usulinta da tarihinta da kuma nasabanta da daular Usmaniyya, sai ya ga to ai ya kamata in aka ƙirƙiri masarautar a mata laƙabi da wata harshe wadda za ta bambanta da sauran masarautu. To dalilin haka ya sa da ya ƙirƙiri wannan masarauta, ya ɗaukaka darajar hakinta na Uke, ya maida ta zama sarki mai sanda mai wuƙan yanka, sai ya ce to a riƙa kiranta da laƙabin masarautar Yakanaji Emirate. Wato ma'anar Yakanaji ɗin nan, wato wani zuri'a ne na al'umman Fulani, kuma wadda sun samo asali ne daga jihar Kano.
Daga wata ƙaramar hukuma da ake kira Gwarzo, kuma a Gwarzon kuma a wani gari da ake kira Getso. To usulin wannan masarauta kenan, kuma usulin inda al'umman wannan yanki. Kuma abin da nake son masu saurare su fahimta a nan shine, wannan gari Uke ba wai al'umman Fulani sun je sun samu wani ƙabilu ko wasu al'umma ne suka yaƙe su suka kafa daula ba. A'a, su al'umman Fulani su suka je suka samu wuri suka share suka kafa daula kafin bayyanan Turawa da kuma kwararowar sauran al'umma da suka ga wannan wuri ya dace, ya yi albarka, suka zo su ƙari al'ummar Fulani a zauna tare. Shi ya sa dubiya da wannan ya sa Governor Tanko Almakura a wannan lokaci ya sa mata suna Yakanaje Emirate. Dalili kuwa saboda tana da hakimai guda biyar. Hakiman nan akwai Uke cikin gari, wadda kujerar da nake kai aka ɗaukaka ta. Akwai a lokacin da take hakinta tana da dagatai guda biyar. To dagatan nan sai aka su ma elevating ɗinsu, wato aka ɗaukaka su, aka ɗaga darajarsu daga 'yan gunduma suka zama hakimai. To shi yasa ita kuma asalin tsohon kujerar hakinta na Uke, ita kuma sai aka ɗaukaka ta aka ba ta sanda. So dalilin haka sai yasa wayannan dagatai da suka zama hakimai, wayannan hakimai kuma suka zama ƙarƙashin wannan masarauta ta Yakanaje. Akwai Uke, akwai Agada, akwai Bagaji, akwai Kefin Shanu, akwai kuma Bedi. Duka wannan wuri da na lissafa maka wuri ne na zallan al'ummar Hausa Fulani. Kuma idan ka dubi jagorancin wannan wurare, za ga al'umman Fulani ne suke jagorantar wannan wuri. Kuma da can ina so in jawo hankalin mai saurare, tuna baya an ce shi ne roƙo. Uke ana naɗo sarakunan mu da tun fil azal dama daga masarautar Zazzau ne. Kuma kowa ya san cewa masarautar Zazzau ta karɓi tuta a hannun Usmanu Fodiyo. To dalilin wannan ya sa mu ma ake naɗo mu daga can Zaria. Sarki na ƙarshe da daular Zazzau ta naɗa shine kakana. Kakana shine Sarki Muhammadu Tuni, Muhammadu Mai Ban Hula shine sarki na ƙarshe wanda masarautar Zazzau ta naɗa. Kuma lokacin Sarki Korau na Zazzau. To kaga inda mu usulinmu muka taso kenan, inda kuma muka samo tuta kenan. Domin ko lokacin da iyayenmu suka yi hijira suka bar Getso, to sun hijira ne domin yaɗa addinin Musulunci. Suka kwararo suka zo har nan kudu, kudanci, suka zo suka yi katutu suka yi zama suna yaɗa addinin Musulunci da kasuwanci. Kuma kowa ya san cewa asalin Bakano an san shi da kasuwanci ne. To mu a matsayinmu na al'umman Fulani da muka fito daga jihar Kano, an san mu da kiwo, noma da kasuwanci. Kuma idan masu saurare za su iya tunawa, Shehu Usmanu bin Fodiyo da kanshi kalmar da ya bar ma al'ummar Fulani kenan. Ya ce mu yi noma, mu yi karatu, mu kuma yi kiwo. To a haka muke, kuma hakan za mu ci gaba, kuma hakan za mu ƙarƙe rayuwarmu insha Allah.
Masu sauraro, kun ji takaitaccen tarihin masarautar Uke da kuma shi mai martaba sarki na wannan masarauta ta Uke da ke ƙaramar hukumar Karu a jihar Nasarawa, tsakiyar Najeriya, daular ma'adanai. Masu kallo da sauraro, bari mu je hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo sai mu ɗora. Madalla, masu kallo da sauraro, barkanmu da dawowa a wannan tattaunawa da muke da mai martaba sarkin Uke, wato masarautar Yakanaje. Allah taimaki sarki, a tarihinka na ji ka faro kamar da tafiya makaranta ta abin da ya shafi ƙididdiga na kuɗi, wato accountancy.
Yes.
Sai kuma gashi ka koma abin da ya shafi ɓangaren aikin jarida.
Yes.
A aikin jarida kuma can sai na ji ka juya abin da ya shafi hulɗa da jama'a kafin ka koma ka karanci abin da ya shafi diflomasiya. Sannan daga bisani Allah ya ƙaddara kuma aka zo aka yi aiki a abin da ya shafi kamfani da ke da alaƙa da hanyoyi, wato gini na hanyoyi da sauran abin da ya shafi waɗannan.
Lallai an yi gwagwarmaya.
Insha Allah.
Idan muka kalli Najeriya, yau Najeriya tana da shekaru 64 da zama cikakkiyar ƙasa mai 'yanci. Menene kake gani da ya sa har yanzu waɗansu wuraren hanyoyinsu ba su zamo ingantattu yadda ake buƙata ba? Rashin ƙwararrun ma'aikata ne ko cin hanci da rashawa ne yake jawo haka?
Alhamdulillah, na ji daɗin wannan tambaya da ka ɗan jarida ka tambaye ni. Ko yaro ɗan shekara ko ɗan wata ɗaya da ya fito duniya yana cikin mahaifiyar shi. Kar ka manta, bari na koma baya, Alƙur'ani kanta ta gaya mana cewa Ubangiji yakan saka ma al'umma shuwagabanni daidai da halayensu da su ne. Wato ma'ana, idan an ga laifin ɓera a ga na daddawa. Abin da nake nufi a nan shine dole ne ya sa al'ummar Najeriya wasu shiyya na ƙasar nan za su tsinci kansu a wani irin yanayi na rayuwa na wahalhalu na samun abin more jin daɗin rayuwa. A iya fahimta na, kamar da kai magana a baya, na taɓa nan, na taɓa nan, na taɓa nan. Shi kanshi Ubangiji da ya halicci duniya, lokacin da ya aiki mala'ika Jibrilu da ya je ma Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wahayi, ai ya umarce shi ne da ce mishi da yayi karatu. Kuma Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi mana kira da mu nemi ilimi akan abin da ba mu sani ba, mu kuma sanar da ƴan uwa abin da muka sani wanda ba su sani ba. Idan ka ƙi ka sanar da ɗan uwa abin da ka sani wanda shi bai sani ba, to kaga ka yi abin da shari'a bai aminta ba, kuma ka yi laifi, kuma har ga Allah kuskure ne babba. To, batun wasu wurare, ko kuma in ce arewacin Najeriya, muna fama da matsala na rashin hanyoyi da wasu abubuwan sadarwa. Wannan abu ya danganta ne daga rashin abu biyu. Na farko, rashin tsoron Allah. Na biyu, rashin sanin haƙƙi ɗan adam. Bai yiwuwa kamar ni da nake basarake, ranar da Umaru Tanko Almakura ya zo haraban masarauta na a cikin garina, ya ɗauko Kur'ani izu 60 ya rataya min mai gafaka da takobi, ya bani rantsuwa in ji tsoron Allah kuma rantsuwa da Alƙur'ani zan wakilci al'umma na da iya daidai gwargwado bisa tafarkin addini, abin da dokan ƙasa ya sharaɗa da kuma abin da addini ya sharaɗa. Na kuma da ne wannan rantsuwar daga ni sai mahalicci na da a bainin jama'a. To ka ku ga kuwa, idan ko ina da tsoron Allah, na kuma san 'yancin al'ummar da ke tattare ƙarƙashin shugabanci na, ya kamata in san cewa akwai ranar ƙarshe. Akwai ranar da Ubangiji zai tsayar da ni ya min hisabi tsakanina da su. To idan ya rage gare ni in zaɓi duniyan ko can. To yawancin mu shugabanni duniya aka sa a gaba, ba a tunanin ƙarshe. Kuma al'umman da ake wakiltar su, su ma suna da nasu. Nasu shine sun gwammace da a yi abin da dubu za su amfana, sun fi so a dunƙule shi a tura ma mutum guda, shi a bashi ya je ya biya bukatan kanshi da cikin gidan shi. Shi yasa ƙasar nan muka shiga wani hali, musamman arewacin Najeriya. Yanzu idan ka dubi babban titi ɗin nan daga Kano zuwa Abuja, a yanke nan a tsallake can, a yanke can. Amma idan ka dubi kudancin Najeriya, babu inda hanyar su ake yanke a tsallaka koma can.
In an tafi an tafi.
An tafi an tafi. Saboda haka shugabanninmu na arewa, gaskiya muna da ƙaton aiki, sai mun tashi, sai mun farka. Arewa, arewa da ake kira nan, yau da Allah zai dawo da su Sir Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto, Sir Abubakar Tafawa Balewa, da irin su Kamsalem su dawo duniyan nan yanzu, irin su Janar Murtala, irin su Janar Yar'adua, wallahi sai sun zubar da arewa, sai sun zubar ma mu al'umma arewa hawaye, saboda mun ci amanansu.
Mutane da suka sadaukar da rayuwarsu, suka rasa rayukan saboda mu, saboda baya mu amfana. Amma yau ina bayan? Babu. Saboda haka muna da ƙaton aiki. So wurin da ya dace yanzu, dama da ya samu yanzu, 'yan majalisu da muke da su, ya wajaba a kanmu da mu ji tsoron Allah, mu yi tunanin ƙarshenmu, mu kyautata ma al'ummarmu. Yau idan ka fita ka shiga cikin garin nan, in ka bi wasu tituna, wasu layuka, in ka ga yadda al'umma almajirai suka yi yawa, yara matasa marasa galihu, idan kana da tausayi da imani sai ka zubar da hawaye. Me yasa ba za ka so ma kanka ba, za ka so ma ɗan uwanka abin da kake so ma kanka ba? Hanyoyin nan mu muke bin su, ba kowa ba ne Allah ya hore mai hanyar bin jirgin sama. To da wannan dalili ina so in tabbatar maka abin da yasa kaga hanyoyinmu yawancin wurare an samu naƙasu akan ayyukan nan, wakilai da aka saka akan aikin ne da kuma su mutanen wannan yanki da kuma suka shagala suka tsaya ba su bibiyi aikin ba. Amma bai yiwuwa gwamnati ta ware kuɗi ta ce gashi a yi maka abu kaza, sannan kai ba a yi maka ka gani ba, kuma baka binciki wane ne yake da hakkin ba, ko baka tambaye shi menene hujjansa ba. Ai ko da ma a dokan ƙasa ne, idan aka reaching contract agreement, idan mutum ya yi failing ana sake renew, aka yi revoking, a sake renew contract a ba wanda yake da kayan aiki.
Wato kenan mutane idan aka bayar a yi musu aiki, musamman irin na hanya, idan suka ga bai yi ba suna da dama su iya kai koke.
Sosai kuwa.
Da fatan masu sauraro kun ji, duk wanda aka baiwa kwangila ya yi muku hanya, sai kuka ga ba a yin abin da ya kamata, to kuna da damar ku rubuta a hukumance kuma ku kai ƙara kuma a bi muku haƙƙinku. Allah ya taimaki sarki. A yau an wayi gari a Najeriya daraja da martaba irin na karagu irin naku suna nema su samu naƙasu. 'Yan siyasa suna shigowa, kaga ana wasa da martaba irin wannan. Na sani sau da dama kukan guji saka baki akan irin waɗannan. Wane kira za ka yi ga ɓangarorin duka biyu, 'yan siyasan da kuma su sarakuna? Domin idan aka rasa irinku waɗanda za ku yi magana da murya ɗaya al'umma su saurara, to ba mu sani ba wace irin Najeriya za a bar wa masu tasowa.
Alhamdulillahi, wannan abu ne mai sauƙi. Shi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari sau da yawa yakan yi jawabi, ya magana yakan ce jiki magayi. Ba komai yake haifar da matsaloli irin haka ba sai illa abu biyu. Na farko, ka sa kanka akan abin da bai shafe ka ba. Na biyu, ka ƙi yadda da lokaci. To wannan abu shi ke wahal da mu da 'yan boko, sarakunanmu na addini, sarakunanmu na gargajiya da kuma 'yan siyasanmu. Abin takaici ne kaga ana wancakala da masarauta da tubali ko kuma mumbari mai tarihi mai albarka, wadda kuma ita ce tushe ko ginshiƙin haɗaka na kowane irin al'umma da ke ƙasar nan. Yau duk wani manufofin gwamnati idan tana so ta cimmawa, za ta ce a koma a samu sarakuna iyayen ƙasa. Idan ka yi underlining wannan kalman iyayen ƙasa, to har ko in ko sarakuna iyayen ƙasa ne, to ya kamata mai cin ƙasa ya kiyaye ta shuri. Ma'ana ya kamata al'umma za su yi zaɓe, su zaɓi shugabanni, su san wasu irin shugabanni ne suke zaɓe. Wasu irin shugabanni suke zaɓe. Dubiya da shekaru, idan kai shugaba ne kaga kiɗa ya canza, musamman kana basarake, abin da ya kamata ka yi shine sai ka yi haƙuri, ka zura ido, ka ci gaba da addu'a da idan masu shirya ne Allah shirya da su, in kuma masu shirya ba ne Allah ya mana zaɓi abin da ya fi alkhairi. Ma'ana ba shi da daɗi a ce yau masarautunmu na gargajiya ko na addini, wanda an san su ne ginshiƙin tafiyar da rayuwar al'ummarmu, a kuma ce yau an wayi gari yau a ce an gusar da ita an kai can, ko kuma haka an matso da ita daga can an dawo da ita nan, wannan duk ba daidai ba ne.
Zamanin jahiliya an gabatar da juyin mulki daban-daban irin na sarakuna, kuma juyin mulki da ake yi na sarakunan nan na yaƙi ne wajen ayyana manufofin shugaba. Wani ɗan sarki idan ya ga ya gawurta, ya ga abubuwan da shugaba da ke kai, zai duba wata dama na wannan lokacin, ya zo da jama'ansa da mayaƙansa ya farma wannan masarautan. In ya ci wannan masarauta da yaƙi, ya kwashi ganima, ya maida ta ƙarƙashin ikonsa, ya kafa wata sabuwar daula. Wannan mun san an yi shi da. Amma a yanzu ilimi ya shigo, addini ya shigo. Amma yana da kyau mu a matsayinmu na sarakuna mu zamanto muna magana da kalma ɗaya. So duk abin da aka ce maka akwai munafunci a ciki ko kuma akwai rashin tsaya daidaita magana guda tsakaninmu, to shi ne sa kaga dole za a ci gaba da rarraba kawunan, za a ci gaba da mana yadda ake so. Amma da sarakuna yau za su yarda su haɗa kansu, yau idan mai alfarma sarkin musulmi ya fito ya yi magana, to tun daga nan arewa har kudancin Najeriya har yammaci kasance kalman kenan. Idan kuma masu saurare kada su manta cewa shugabanci na sarautar gargajiya ko ta addini an ganta arewa ne. Ta faro ne tun daga Sultanate zuwa Kanem Borno Empire. Saboda haka duk wani da zai bi wannan abubuwan nan yana kwaikwayo ne daga wajen al'ummar arewa. Al'ummar arewa aka san sarauta a hannunsu, kuma a wajen Hausa Fulani. Yau duk wani da yake kwaikwayon sarauta ko wani ƙabila da ke arewacin Najeriya ko sassan Najeriya gaba ɗaya, yana koyi ne da al'adan al'umman Fulani, Hausa Fulani. Saboda haka abu ne mai sauƙi. Saboda haka ina son amfani da wannan dama, shugabanninmu na siyasa wanda muke zaɓe, wakilanmu, haƙƙi ya wajaba a kansu a matsayinsu wanda mu al'umma muka zaɓa. Suka je su tsaya su yi wata doka na musamman wadda zai kyautata zamantakewa, 'yancin sarakunan gargajiya, sarakunan addini. Ba don komai ba, yau idan sarakunan gargajiya ko sarakunan addini aka bari ana taɓa su yadda aka ga dama, to ina mai tabbatar muku wani zaman lafiya, wani fahimta, wani ci gaba a tsakanin al'umma da zamantakewa da walwala ba zai cimma ba. Domin ku dubi abin da ya faru da sarkin Gobir na Gatarawa. Lalacewa ya kai ga haka. A ce kana basarake da ka bauta ma gwamnati wajen shekara 40 da wani abu, kuma in ce ko 70. A ce yau an yi garkuwa da kai, an kasa kawo maka ɗauki. Yana da ‘yan uwa, yana da zuri'a, yana da masoya, yana da mabiya. Yau kana nufin yau duk wanda yake da su a matsayin abokan gaban shi, baka tunanin cewa masoyan sun fi wannan yawa? Yau kana nufin yau da wani ido za su kalli wa'annan wakilan al'umma ta siyasa na wannan yankin? Kuma zaɓe na nan, nan da anjima zaɓe za ta taho. Idan lokacin nan al'umman wannan wuri suka yi bore, suka ƙi zaɓe, ko kuma suka ƙi sauraron ku a wannan lokaci, za a ce talakawa sun fito sun yi abin da ba daidai ba. Ya kamata don Allah mu ji tsoron Allah, mu tausaya su wakilanmu da suke majalisu, kama daga kan matsayin kansila zuwa matsayin wakilai na majalisan jihohi zuwa na tarayya. Hakki ya zama wajibi a kansu da su san abin da suke ciki, su farka, kada su mai da kujerunsu waje ne na zuwa neman kuɗi, ko su mai da shi a'a ya nemo ya zamanto musu abin dogaro da rayuwarsu, kawai su je su riƙa karɓar albashi, suna karɓan kuɗi, suna biya ma kansu bukatunsu da iyalansu. Babu. Su sani hakki ne ya wajaba a kansu na al'umman ƙasa baki ɗaya. Su suke da dama su je su saisaita wannan majalisar dokoki. Su suke da dama da su ba gwamnati shawara. Su suke da dama a hukumance kuma ta shari'a su tsara kundin tsari wanda zai tafiyar da walwala da 'yancin kowane ɗan adam a doron ƙasar Najeriya.
Allah taimake ka, kafin yanzu mun tattauna dangane da abubuwa da dama. Matasanmu, wani kira za a yi wa ƙashin bayan al'umma da kuke fata?
Ila kulli hali, kiran da zan ma al'umma musamman ya ta'allaka kan iyaye ne. Allah ya kawo mu wani lokaci da rayuwa ta yi tsada, akwai wahalhalu daban-daban, akwai wata ibtila'i da Ubangiji ke jarabtar al'ummarsa da shi. Wato kaga kaman irin ibtila'i na fari, ambaliya da cututtuka da suka addabi al'umma yanzu. Kaga wannan Ibtila'i ne babba wadda daga Ubangiji ne, wadda ba wani ya ƙirƙire ta ba, shi Ubangiji ne ya abin nan. To da dubiya da irin wannan yanayi da ake ciki, to ya zamanto wajibi iyaye su yi tsaye akan 'ya'yansu, su lura da shiga da fitansu. Kada a yarda a zama uwan agwagi. 'Ya'ya na gaba, uwaye na bi a baya. A'a, kar a yarda cewa a bar 'ya'ya sai abin da suka zaɓa ma kansu, sa'annan a ce iyaye za su goyi baya. Addininmu na Musulunci bai taɓa yarda da haka ba, saboda al'adarmu, tarbiyyarmu yana tafiya ne kusan ɗaya da addininmu. Saboda haka, kamar yadda uba ne in yana raye yau ko iyaye suna raye yau, ɗa bai da hurumi ya ce yana da ikon kansa ko gadonsa. Tunda ba muna ƙasashen ƙetare ba ne, ba muna ƙasashen Bani Isra'ila ko Yahudawa ba ne, za a ce ɗa yana da wani 'yanci da kanshi ba tare da iyaye sun cire shi a gandunsu ba. Ko iyaye sun cire shi a gandu, ai dole kowane tsuntsu kukan gidansu yake ji. Abin da nake nufi a nan shine ina so in kira da wannan dama da iyaye da su saka ido sosai kan 'ya'yansu, kuma yi ƙoƙarin a ba 'ya'ya tarbiyya na gari. Rashin tarbiyya na gari shi ke sa ka ga 'ya'ya sun shagala, 'ya'ya sun shiga ɗaukan doka a hannu, sun shiga yin wasu abubuwa na ta'addanci, irin harka na sara suka da daba haka da sauransu. Kuma haka ya samu usuli ne daga barin yara sun shiga ɗaukan kayan maye. Duk inda mutum ya ɗauki kayan maye, ba abin da ba zai iya aikatawa ba. Sanin kanmu ne Ubangiji ya halakanta kamru a matsayin uwan laifi. Domin duk mutum da ya tsinci kanshi a maye, to wallahi ba abin da ba zai iya aikatawa ba. In ma ba Allah ya taimaki uba ba, sai ma ya aikata ma uba ma abin da bai da. So da yawa muna gani a kafofin sadarwa cewa wani ɗa a ce ya sari uban shi, wani ɗa ya kashe uban shi, wani ɗa ya ma uwan shi fyaɗe da sauransu. Duk ba wani abu ya haifar da haka ba. Harka ne na irin maye, kuma wannan maye ba abin da ke haifarwa. Kuma yawancin al'ummarmu yanzu wanda suke da hannu da shuni, su karan kansu suna gurɓata rayuwar yara matasa a cikin al'umma. Saboda yau idan ina jin ni wani ne, na kafu, na isa, na ɗan tara 'yan wasu abun duniya, sai in ga yau in na zo anguwanmu, na fi so idan na gitta kara kar kowa ya tsallaka. Sai in samu wasu yara fitsararru, in riƙa ba su 'yan kuɗaɗe, ina ba su wasu kayayyaki da zai gusar musu da hankulansu, domin idan na fito ba wanda ya isa ya sha gabana. To ka ga wannan ba abu mai kyau ba ne. In kana tunanin cewa wannan abu abu ne mai kyau da ya kamata ka yi, saka 'ya'yanka su wuto. Saboda haka babu uba na kirki da zai ɗauki kayan maye ya ba ɗan shi. Duk wanda ka ga yake ɗaukan kayan maye yake ba ɗan wani, ba uban kirki ba ne. In kuma da abu mai kyau ne, ai da zai fara da 'ya'yan shi. Me yasa ya fi son a ce 'ya'yan shi su ne nagari, ya nema musu wurin karatu mai kyau, ya nema musu gida mai kyau, ya nema musu rayuwa mai kyau? Amma wa'yannan ya yarda su riƙa yawo a titi kwararo kwararo, suna sadaukar da rayuwarsu a kashe su. Yanzu in wani bore ya taso a cikin gari yanzu, misali kamar cikin birnin Kano, duk dattibai ko shugabanni da suke da dama ɗin da suke ziga yaran nan su je su yi, su suna kwance cikin gidansu, 'ya'yansu na tare da su. Yau da an haɗa su sun fito suna fito na fito da hukuma, za a yi musaya. Me musaya? Za a yi tirjiya, a samu tirjiya, kuma hukuma su ga cewa ya za a yi ni da aka training ɗina da horo da riƙe makami, sannan a ce wani kawai kurtu wanda bai samu horon riƙe makami ba ya ce zai zo ya ƙalubalance ni ko ina da makami. Ka ga yadda ake samun bore kenan mai tsanani, kaga a ce yau an jikkata mutane, an sumar da wasu, an karairaye wasu ko an kashe wasu. Kuma gobe ka ji kuma shugabanni na jami'an tsaro su fito suna ƙaryata wannan, ka ga ana ta samun harshen damo, ana samun saɓanin maganganu a kafofin watsa labarai. So wannan abubuwa ne wanda duka ina so in yi amfani da yin kira. 'Yan uwa matasa, kada ku yarda a ba ku kayan maye, a ziga ku a ce ku je ku wani abu. Duk wani abin da matashi zai yi yanzu ya nuna zuciya, to shine matasa ina so in kira gare ku. Wannan hali da muka shiga na rashin tsaro, to ku yi zuciya da ku da mu da gwamnati da jami'an tsaro, mu fito mu hoɓɓasa mu kare gidajenmu, mu kare ƙasarmu, mu kare kuma yankunanmu. Amma duk wani yaro zai nuna shi ɗan daba ne ko wani abu, ba zai yi zuciya ba ne ya fito bakin daga ya kare anguwarsu saboda kar mugu ya shiga. Ai ya ci baya. An ce babu shaiɗani sai an ƙyale, babu gagararre sai bararre. Saboda haka matasanmu da yaranmu masu kiran kansu 'yan tauri, 'yan farauta, ina amfani da wannan zarafi da su fito, su tsaya, su yi tsaye, Su taimaka ma jami'an tsaro mu kare gidanmu. Idan ka ƙi yadda ka kare gidanku, ka kare unguwanku, ka kare yankinku, to kana zaune wani yaro bagidaje baƙauye wanda bai san komai ba zai zo ci zarafin mahaifinka ko mahaifiyarka ko ƙannenka a gabanka, ba za ka iya ba. Saboda haka idan ka zamanto jajirtacce, ka tsaya ka kare muradi da mutuncin unguwanku da gidanku da garinku da ƙasarku, to insha Allah kuma Allah zai muku jagora.
Masu kallo da sauraro, iya abin da za mu iya ɗauka kenan a cikin wannan tattaunawa da muka yi da mai martaba sarkin masarautar Uke da ke ƙaramar hukumar Karu, jihar Nasarawa, wato masarautar Yakanaji. Da fatan an ji daɗin wannan tattaunawa kuma za a yi amfani da shawarwari da mai martaba ya bayar. Allah taimaki sarki, muna godiya ƙwarai sosai.
Allahumma.
Muhasa da masu sauraro suna godiya.
Ina godiya, ina godiya, ina kuma fatan Allah ya sake maido da ni wannan gidan talabijin da rediyo mai albarka. Allah kuma ya sa kamar yadda ake jin BBC da sauran kafofin watsa labarai na duniya, to Allah ya bada iko wannan gidan rediyo talabijin ita ma ta yi fice a bakin nahiyar mu na Afirka da duniya gaba ɗaya. A ta kuma Allah ya sa manufofin da aka kafa wannan gidan talabijin da rediyo, Allah ya cimma buri. Allah kuma ya isar da saƙon ga al'umma.